Rigarsu ta baya, ana ganin komai nasu a baya a matse sosai da sosai. Algama su ma sun shafi irin waɗancan.
Na'am, a'a. Ai shi shari'a dangane da sa sutura, ai abin da ake so da sa sutura. Ya bani Adama kan anzalna ilaykum libasan yuwari sau'atikum warisha. Ai dan adam ne shi da kunya aka sai shine gadon gidanmu. Rafiqa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Shaidan ya ƙoƙarin fitar da al'aurarsu, suka yi ƙoƙarin kare. To duk 'ya'yan Adamu su haka yake so ya musu, ya raba mu da sutura, ya mai da mu mutsiraita. To libasan yuwari sau'atikum, ka sa tufan da zai rufe maka al'aura. In ka sa rufe maka al'aura, sannan ka sami yardar Allah da sa tufan. Don sa tufa ibada ce, yardar Allah ake so ka samu. Sannan rishan a fito da hawiya taka, huwiya, daga an ganka an san ɗan guri kaza ne a duniya, shine rishan. In ka saka kaya irin namu, duk inda ka ji a duniya ana ganin ka, an san ɗan guri kaza ne, za kuma a girmama ka. Amma in ka cire ka shiga wani abu da an ganka ba za a gane ka ba. Mutum ya zama soko, ba shi da gida, ba shi da iyaye, ya zama ɗan titi kawai, abin da ya ga wani su ne suke ɗauka yi. Ai illa ce a cikin wannan. Mutum ya fita ga sahun mutane, ya shiga cikin ribatar Iblis, ya tsire ta kansa, ko mace ko namiji. Ba daidai ba ne mutane su dinga wannan. Amma abin da ya jawo ake haka yanzu ƙarancin hankali ne. Ya ƙarancin hankali ne. Mutane ba su da hankali, su ɗauka su bar abin da suka gada mai kyau su shiga rububi na wofi, sun ɗauka kamar ci gaba ne. Ba ci gaba a wannan. Kuma akwai sharrin Yahudu da suke na ma'arkatu taƙali, rushe al'adu na duniya, a shiga aulama, shine globalization, cewa duniya gida ɗaya ce, duk 'yan gida ɗaya ne, kowa ba shi da matsayi, ba shi da abin da ya gada mai kyau wanda zai kare shi ko tabbatar da maslaharsa. Duk ba a tafiya a wannan, sai dai a tafi akan tunanin waɗansu. Akwai wani da ya rubuta littafi, wato Birth Control and the Population Planners. Ya ce duk duniya yanzu tafiyar da ake tunanin mutane da abin da muke tafiya da duniya, tunanin waɗansu mutane ba su wuce 'yan yatsun hannu ɗaya ba. Duk da tunanin sa ke tafiya, kowa da kake gani ba tunanin sa yake tafiya ba, tunanin waɗansu ne suke kaɗa duniya, kowa sai tafi ana. Dama suna cewa to control what you see, control what you hear, control what you see. A controlling abin da za ka faɗa, abin da za ka ji, abin da za ka gani, a canja maka tunani. Akan haka ake tafiya. Duk abin da ga mutane tafiya yau, tunani ne na mutanen da ba su fi 'yan yatsun hannu ba. Amin, Allah ya kiyaye. Amma da mun rabu da Annabi alaihi salam, shikenan an shiga matsala. To ma mafita sai riƙe Annabi alaihi salamu hannu biyu biyu, shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.